Daidai lokacin da muke karatun nan, tun da ta hanyar kafarsu ta tashar Sunna TV, suna da ɓangare na online broadcast wanda ake yaɗa shi ta YouTube. Ce a yanzu haka waɗanda suka yi sharing ɗin wannan karatun da muke yi bayan kallonsa da su suke yi mutum 108,000. To kaga wannan ya nuna maka cewa damuwar mutane da kulawarsu akan bibiyan karatuttuka na addini da neman ilimin addini da neman wayewa da fahimtar addini ya wuce duk yadda kake tsammani. Wannan yana daga cikin abin da yake ƙarfafa mana gwiwa da kuma daɗa tabbatar da mu akan cewa wannan aiki amana ne. Wannan aiki dole ne mu haƙura da duk wani abin da zai iya gittawa na bukatunmu na ƙashin kanmu wajen hana mu ci gaba da wannan ɗan ƙoƙari da muke yi na wayarwa da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai. Wannan kuma ya nuna maka yadda ake samun ci gaba a cikin al'ummarmu na mutane da suke son neman ilimi a ko'ina suke a duniya. Shi yasa idan mai karantarwa ya zauna yana karatu, ba tunaninsa shine waɗanda suke zaune a gabansa ba kaɗai. Musamman a wannan zamani namu da duniya ta zama kamar a cikin ɗaki guda, mutum ya faɗaɗa tunaninsa cewa duniya ce fa take kallonsa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu ƙara mai da hankali a kansu bayan ƙara jajircewa da jurewa da haƙuri akan ci gaba da wannan karatu, ba don haƙƙin waɗanda ke sauraron ka ba, sai kuma don haƙƙin kowa da kowa ma da yake da haƙƙi a kai. Wani lokaci ana iya samun mutum yana da ‘yar wata matsala da shi da ‘yan majalisinsa. Idan ya ce zai bi na waɗanda suke zama a gabansa kaɗai, ta iya wa mutum ya ce zai ɗauki wani mataki na ladabtarwa ko kuma abin da zuciya ke iya raya masa na cewa ko ya daina karatu. Amma in ya daina, ba 'yan gabansa kaɗai ya cutar ba, ta yiwu ya iya cutar da duniya ne gaba ɗaya. Sannan abu na gaba da wannan ke nuna mana shine yadda za mu ci gaba da haƙuri wajen tantance da tace me za mu faɗa wa mutane. Wani lokaci waɗanda suke gabanka sun san halin da kake ciki a yau da jiya da gobe, amma waɗanda suka yi nesa ba su san wannan abun ba, karatun kaɗai suke so su ji. Shi yasa da buga misalai da kuma wajen wato jan hankali, mutum dole sai ya yi hankali akan ya rinka faɗa wa mutane abin da ya shafe su, ba abin da ya shafe shi ba. Idan yanzu idan na zo na zauna, na zo ba da misali, zan riƙa ba da misalai akan kukunan kaɗai da kuke gabana a Bauchi. Wanda yake sauraro na a wajen Najeriya ko a wajen Afirka bai san wannan misalin ba kuma bai shafe shi ba, baya kuma bukatarsa, karatun yake son ji. To ballantana kuma in zo in ba da misali da karan kaina, ba ni ɗin mutane suke so ba, karatun suke so. Ta yadda yau in na tashi a wurin wani zai hau kuma karatun zai ɗora. Idan na faɗi wani abu na ƙashin kaina, idan wani ma ya zo zai faɗi na ƙashin kansa, za mu kashe karatu, sai ya zama saƙonnin kawunanmu muke faɗa ba saƙon karatun ba. Amma kamar yadda idan likita patient ya zo ganinsa, zai yi rikodin ɗin abin da ya ji daga wurin patient ɗin, sannan ya ajiye a fayil ɗinsa. Ko ba wannan likitan, za a ci gaba da jinyar mutumin, ko wani likita ne a zaune a wurin zai ga rekod ɗin sai ya ci gaba da ɗorawa. Amma in yi la'akari da shi kansa kaɗai, bai yi la'akari da profession ɗin ba, to sai ya zama haƙƙin mutane da yawa yana tafiya sakamakon shaksiyar wani. Haka wannan sai ya zama matashiya da kuma nasiha gare ni da dukkan waɗanda Allah ya ɗora musu wannan amana. Kamar yadda kullum nake faɗa ne, mu riƙa ji a ranmu cewa da gaske yawan waɗannan mutane duka da ka ji Wala bai kamata in ji daɗi a raina wai a ce mutum 100,000 da kaza suna sauraro na a yanzu ba. Ya kamata in rinka jin nauyin cewa Allah zai zo ya tambaye ni mutum 100,000 da wani abu mai ka gaya musu. Gwargwadon yawan mutanen da suka ji ka fa, gwargwadon yawan daɗe wanda za ka yi kana ba da amsa. Yau in na maka magana kai kaɗai sai ka ji ka gyara ko ka ji ka fara aikatawa, a kanka kaɗai za a tambaye ni. Amma in na yaɗa duk abin da na faɗa, kowa yana da haƙƙi a kai, gaskiya na faɗa kuma daidai na faɗa, kafin kuma a zo saboda Allah na faɗa. Wannan duka su rinka zama mana nasiha kuma su rinka zamo mana matashiya. Mu musamman ɗaliban ilimi da yawa daga cikinku da kuke zama a gabana, wata rana ku kuke zaune a nan ko kuke zaune a wata kujerar da tafi wannan. Yadda kuke zaune a nan haka ni ma na zauna a gaban waɗansu. Ban yi tsammani abun zai kai in zo in zauna ni ma irin nasu ba. Yadda kake gani kana gani kamar mai da nisa, innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. A wurin Allah mai kusa kusa ne, ta yiwu nan kusa kai zaka zo ka zauna. To tun irin wannan a yanzu, tun da farin safiya kana ji a ranka cewa wannan fa mas'uliya ce, ba abu ne mai daɗi ba. Ballantana kana tunanin kai ma zaka shahara, za a san ka, za ka samu kaza. Duk irin waɗannan abubuwa in suka shigo cikin tunaninka tun yanzu, su suke corrupting ɗin mutum. In ya zo daga baya sai ya yi mummunan. Amma in tun farko kana da wannan consciousness ɗin da sanin cewa wahalar da take ciki fa ta fi daɗin da yake ciki, to sai ya zama kana taka tsantsan a wajen neman ilimi. Manufarka ita ce saboda neman yardar Allah. Allah ya sa saboda shi muke yi. Yana ɗaya daga cikin hadisai da suka fi ban tsoro a gare mu. Wani hadisi ne da Imamu Tirmidhi zai rawaito kuma hasan ne a wurin malamai da yawa na hadisi. Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma dhi'bani ja'ian ursila fi ghanam bi afsada laha min hirsil mar'i ala sharafi wal ma min hirsil mar'i ala al mali wa sharafi lidini. Yace kuraye guda biyu ko kerkeci guda biyu a sake su cikin garken tumaki su yi barna da illa akan waɗannan dabbobin. Illar da za su yi da barnar da za su yi ba ta kai illa da barnar da malami ko wani mutum zai yi ba a cikin addini, yana amfani da addini domin neman kuɗi ko kuma neman suna. Illar da mutum zai yi a addini ta fi illar da kura za ta yi in ta shiga cikin garken tumaki. Bari muku abun a taƙaice yadda za ka gane. Idan kura ta shiga garken tumaki a kowane lokaci guda, lalle za ta iya illa wa dabbobi da yawa. Amma in ta tashi ci, tana iya cin tumaki biyu a lokaci guda? Sai dai ta ci ɗaya daga baya ta kama ɗaya. A lokacin da ta kama ɗaya tana ci, sauran za su tsaya, za su watse. Kaga ta yi illar da za ta yi bai wuce guda ɗaya ta ci ta kuma karya ɗaya ko ta mata rotse ba. Amma malami da shi kuma yake neman duniya da kujerarsa, da kuma wanda yake neman suna da kujerarsa, shi kuma ya tashi illa a lokaci ɗaya mutum ɗaya ke ɓatarwa? Mutum nawa? A lokaci ɗaya zai iya ɓatar da mutum 108,000. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illar da take cikin wannan ga addini ta fi illar kyarkeci a cikin garken dabbobi. Shi yasa wallahi a hirɗinmu mu yi hankali, wannan aiki aiki ne na Allah, kuma ko muna nan ko ba ma nan sai Allah ya yi kayansa. Mu kawai muna cin albarkacin musulunci ne, muna kuma cin alfarmar addinin musulunci. Wala ba mu muke wa musulunci alfarma ba da komi. Duk abin da kaga kayi, wane ya karu, wane ya ji an faɗi sunanka aure kaza, wallahi baka taimaki musulunci da komi ba, musulunci ne ya taimake ka. So da inda ba don musulunci ba kai da ba kowa ba ne, da kai banza ne. So da akwai waɗanda suka fi ka komi kuma ga su banzaye a waje, saboda addini ka samu wannan. Ya kamata irin wannan ya ƙara wa mutum ƙanƙantar da kai ne da kuma jin tsoron aƙiba. Sana abu na gaba, kuma sauran mutane masu sauraro, duk abin da ake samu a ciki na lada da garaɓasa da kake tsammani mutum zai samu, da muke fata in Allah ya karɓa mu samu, za ku iya shiga cikin wannan ta kowace hanyar da kai ma za ka iya yi a ce ka yaɗa ya isa zuwa wani.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. A ce Allah ya shirya da mutum ɗaya ta hanyarka ya fi maka sama da a baka komai a duniyar nan. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addallu alal khairi ka fa'ili, wanda ya shiryar da wani zuwa aikin alheri to yana daidai da wanda ya aikata alheri. Idan ka yi wa'azi wanda yake gabanka ya ji, ka samu naka ladan, amma wanda ya isar da wa'azin ga wani shi ma ya samu lada irin naka, saboda inda ba don shi ba da wancan bai ji ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a rage naka ladan kafin a ba wancan ba. An baka 70%, shi ma yana da 70. Shi yasa musharaka a cikin irin wannan da yanda wannan karatun zai riƙa yaɗuwa, duk lokacin da ka ji wani malamin sunna ko wane ne, sawa'un kai fan ɗinsa ne ko ba fan ɗinsa ba, kai fan ɗin sunnar ne, don haka ka yaɗa ta kawai. Kana yin wannan malamin ko ba ka yin sa, ka san shi ko baka san shi ba, ka yaɗa wani ya ji. Wannan shine babban amfanin da zai iya barrantar da amfani da social media da muke yi. In ba ka ba, sharrin social media ya fi alherinsa. Ta inda za mu tsarkake shi kenan kaɗai. Ka ji wata magana mai kyau, yanke ta ka tura wasu su ji. Wallahi wani da wannan abun zai sa a sanadiyarta ya yi wani laifi ya tuba, a sanadiyarta baya wani aikin alherin ya fara, a sanadiyarta ya aikata wani laifin ya sa ya daina ba zai sake ba. Saboda haka mu ci gaba da ƙoƙari wajen yaɗa alkhairi da irin wannan. Duk lokacin da ka ji wani abu na alkhairi kai ma ka tura wani shi ma ya samu. Amma lokacin da za ka yi, kamar yadda shi malamin da yake gabatarwa sai ya yi ikhlasu ya samu lada, kai ma sai kai saboda Allah ka samu lada. Kana zuwa in za ka yi, tuna Allah a lokacin, shine niyyar kawai. Sai ka yi a lokacin saboda Allah ka tura shi kenan. Sawa'un mutumin ya ji ya yi aiki da shi ko bai yi aiki da shi ba, kai ka samu ladar ka saboda ka watsa. Abu na ƙarshe da zan gaya mana a nan shine, kar ka taɓa rena tasirin wa'azi a cikin al'umma. Wallahi wanda Allah zai nufata ya amfana da wata kalma guda ɗaya, sai ka sha mamakin wani mutum ne daga remote wanda yake kusan shi duk ya ji amma bai amfani da shi ba, wani a nesa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni, in kun ji abu daga wurina kar ku bar shi a wurin ku, ku duka watsawa walau aya ko aya ɗaya ce. Yace farubba muballighin aw amin sami. Don wani yana can an kai masa sai ya fi ganewa, ya fi amfana sama da wanda shi ya ji. Ba dole ne sai ka yi aiki da hadisi ba ka koya wani ba, ko da kai baka yi, ga yawa wani shi ya yi, sai ka samu ladar wancan ɗin ya toshe maka gurbin kai baka aikatawan ai. Amma akan kai baka aikata ba kuma baka watsa ba, kaga kai asara biyu kenan. Abu Ishaq al-Huwaini, ban sani ko na taɓa ba da wannan labarin a nan ba, yana faɗin wani abun mamaki da ya faru a ƙasar Masar. Wani malami yana cikin darasi irin haka tsakanin magariba da isha, ana ta sauraro, ana ta karatu, sai wata yarinya karuwa ta fito daga club a buge, ta yi karuwancinta, ta yi shaye-shayenta, ta bugu, tana dawa abun ya sake ta, ana ta karatu sai kishin ruwa ya dame ta, tana so ta sha ruwa, sai ta ga masallaci, ta san kuma a masallaci akwai wannan dispenser na ruwan, sai ta zago tana so ta sha ruwa, amma da shiganta da komi da an ganta maza a kore ta. Tana zuwa shan ruwan nan ta yi haka za ta tare, sai ta ji malamin ya faɗi wata kalma. Wannan kalma kawai sai ta mata tasiri, kawai sai ta fara kuka. Ai kawai sai ta fasa maganar shan ruwan, sai ta ce a je a mata sallama da malam yanzu, a ce wa malam ga wata baiwar Allah ta zo tuba. Malamin yana ji bai sanyi da wannan ba, sai ya dakatar da darasi, sai ya fito ya zo ya ganta, ya ga ga yanayin yadda take, ta ce na zo tuba ne, ya ake tuba? Ya mata bayani, ya ce mata yanzu ki fara daga zuciyarki, ki ji cewa kin koma ta Allah, sannan ki faɗa a harshen ki cewa kin tuba ga Allah tsakaninki da Allah, sannan abin da zai yi a zahiri ki fara, ki koma gida ki fara sallah, ki canza tufafi, ki canza wane ne, ki yi aure, ki yi kaza. Ta ce ta ji kuma ta karɓa. Wallahi daga lokacin ta canza ta zama baiwar Allah. Tana komawa ta je ta cire wannan kayan, ta rabu da abokanta da ƙawayenta, ta canza sim ɗin waya, ba wanda zai sake samunta, ta koma baiwar Allah. Ta dawo ta ce wa malam a nema mata miji za ta yi aure.
Malam ɗin yake cewa wannan abun ya sa shi kuka. Ya ce ashe bai sani ba, shekara da shekaru yana ta karantar da waɗannan, bai san waye gane karatun waye bai gane ba, waye aiki da karatun waye bai yi ba. Shekara da shekaru suna ta yi, yanzu muna darasi na 170 da wani abu kuka ce, amma waye da waye ya yi aiki da shi ban sani ba. Sai gashi Allah ya aiko wanda za ta yi aiki da abin da ta ji a cikin minti ɗaya. Gashi a idonsa ya tabbatar wannan aikinsa ya ci, a sauran bai sani ba, Allahu a'lam. Ashe wani lokaci wani ɓangare na darasi na minti ɗaya yana iya amfanan wani da ya je awa ɗayan shi duk bai masa amfani ba. Wani kawai zai je ya ce ina jin daɗin wa'azin wani, shikenan ya gama. In ka gama wa'azin ya gama, kuma ya je aikin da kace ba kyau ɗin, daɗi kawai yake ji in kana yi. Wani shi kuma ba jin daɗin wa'azin ka, amma tun da ka ce ba kyau, shi ba don kai ba ne, tun da ba kyau ne yasa ya bari. Wanne ya fi amfani? To shine amfanin yaɗa alkhairi. Mu ci gaba da yaɗa alkhairi sai mu zama ambassadors ɗin alkhairi. Da haka ne alkhairi zai ci gari. Wato ba za ka iya gane yadda karatu yake cin gari ba in dai ta hanyar yadda yake tafiya ne, sai dai ka yi la'akari da tasirinsa. Yanzu don Allah da sunna da aiki da sunna da ilimi a Najeriya a yanzu, ba za ka iya kwatanta mu da ko ina ba wallahi a duniya. Yadda ikbalin mutane akan addini da yadda duk mai addini yanzu ba zai taba zama ba kauye ba a Najeriya. Ba wani abu da za ka yi in dai na sunna ne a ce ka yi sabon abu. Amma akwai ƙasashe da yawa da akwai abin da baka isa ma ka faɗa ba ko ka yi. Amma akwai abin da ya gagare mu faɗa a Najeriya, babu shi. Kuma ko me za ka faɗa yanzu na sunna a ce yanzu wai wannan ya kawo sabon abu, in dai sunnan ne wallahi babu shi, sai dai ka fita a sunna. Amma da haka aka fara. Yanzu daga cikin shekarun da aka fara zuwa yanzu za ka iya gane daga daidai yaushe ne transformation ɗin ya faru. Haka ne kawai Allah ne yake aikin, ta ina Allah yake yi baka sani ba, kawai ku ci gaba da yi. Waɗanda suka fara da'awar sunna a Najeriya, Allah ya saka musu da alkhairi, ta yiwu leƙe-leƙen su bai kai irin leƙe-leƙen da muke a yanzu ba, amma kyakkyawan shaidan da muke da shi akan ikhlasin su saboda Allah ya sa abun ya zama ya tabbata. Wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkuthu fil ard. Sai Allah ya amfanar da shi da ƙaramin ilimin da kuma karatu ɗan daidai ɗin, amma sai Allah ya sa ya amfana, yanzu ne ake ganin tasirinsa. Tun lokacin da dattijan da a yanzu sun yi farin gemu a cikin sunna, lokacin da suke matasa sun fara sa gemun, zagin su ake yi. Mace in ta fara sa hijabi jifanta ake. Amma a yanzu ba, musamman yanzu a nan garin, wanda bata sa hijabi ba ita ce aka ɗauke ta ba ƙauye. Akwai yankunan da har wanda ba musulma ba fa sai ta lulluɓe kanta, saboda in ta fito za a ɗauke ta karuwa ce. In dai ku har tana da mutunci sai ta rufe nan ko ba ta so. Wannan duk ba ci gaban addini. Ta yaya aka yi? Wa'azinka ne kai kaɗai? A'a, yaɗuwan abun ne har ya zo ya ci gari. Wallahi in muka ci gaba, ina tabbatar muku da cewa al'ummar mu za ta ƙara kyau. Kuma da kaɗan da kaɗan da kake gani, ko da a kowane ɓangare na rayuwa, ba dole sai ɓangaren addini kaɗai ba, da siyasa, da tattalin arziki, da zamantakewa duka, ina tabbatar muku wallahi karatun addini sai ya sa ƙasar nan ta wuce duk yadda kake tsammani. Wallahi sai mun zama Islamic State a aikace in Allah ya yarda. Duk abin da ake wa'azin nan wallahi sai kaga ya faru da yardar Allah. Duk yadda abubuwa suka yi muni a wurin waɗansu, ana samun masu tsoron Allah kaɗan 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 suna shiga system ɗin, da haka da haka za a zo a mamaye. Saboda duk waɗanda kake gani suna kwaɓa a yanzu, in ka dubi orientation ɗin da suka tashi a da, ba samu irin namu ba ne. In aka samu wanda suka samu orientation irin namu, wanda ya yi islamiyya, ya yi haddan izu kaza, ya karanta hadisi, ya dai ji haramun ne, ko akwai tsiyar da in ya zo ya kwanta zai tuna ƙala Allahu ƙala rasulu, wallahi wata tsiyar za a yi kaɗan kaɗan, kuma yana tunanin lahira. Amma wanda shi ba ruwansa, ba wani tunanin maganar lahira, ya hasabu anna malahu akhladahu. Kaga ba za ka yi tunanin laifin da zai yi daidai da laifin wancan ba ne. Duk wanda in yi laifin ya dawo zai tuba da sauƙi fa gobe in ya zo sake yi, akan wanda in ya yi dama bai tuba ba. Shine wala uqsimu bin nafsil lawama. Ko da mutum yana laifi, in dai yana zargin kansa akan laifin, akwai alheri sama da wanda shi kuma zuciyarsa shine kawai zuciyarsa ta riga qulubuhum qasiya, zuciyarsa ta riga ta bushe. Allah ya gyara mana al'amuran mu, ya suturce mana wato kurakuran mu, ya kuma karɓi daidai ɗinmu da kuma kyauta ƙarshen mu. Za mu bar tambayoyi na gani sai dai gobe Allah kai mu.
Tunda dama akwai ɗan sauran gutsire da ya kamata mu cika na wannan darasin, in Allah da gobe zan ba ku dama ku yi tambayoyi akan wannan da kuma babi na gaba. Waɗansu sun rubuto tambayoyi suna so a yi musu addu'a, musamman ga waɗanda wai za su je yin final screening, waɗanda suke neman aiki a Nigerian Air Force. Muna musu addu'a, Allah Ubangiji ya ba su nasara, Allah ya sa alheri a cikin aikinsu. Duk waɗanda kuma suke neman buƙata ta alheri, Allah ya biya musu gaba ɗaya. Waɗanda suke neman kariya daga sharri, Allah ya tsare su gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya amfanar da mu ya kuma gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.